Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jabo ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirinmu da ya gabata mun kwana ne inda muka ji mama ta ce, "Ni kwam zan so Ifatu in ga waye miji. Kullum cikin korar samari, wai ke yarinya." Ta yi murmushi ta wuce ɗaki, tana shiga ta kulle ƙofa ta fara kuka, ta yi nadamar dukan Farhan, ko ba komai ya girme ta, kuma gashi mijin yayarta, haka kuma masoyinta. Ta tsinewa kanta ya fi sau dubu, amma ita kanta bata san lokacin da ta aikata hakan ba. Farhan kuwa duk ya damu, ya yi nadamar abin da ya aikata. Ƙarshe ya sa Suhailat ta kira Ifatu tana bata haƙuri, ita ma ta bata haƙuri, tana ce mata ga yaya Farhan zai yi magana da ita. Ta kashe wayar. Farhan ya ce ta ƙyale ta, amma ya damu matuƙa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Albishirinku al'ummar jihar Kano da kewaye, yau ma mun zo muku da daddaɗan labari na kamfanin ASA Investment Nigeria Limited.
Wato katafare kuma shahararre ƙasaitaccen kamfanin nan na ASA Nigeria ke muku barka da gabatowar watan azumin Ramadana mai albarka.
Domin kuwa kamfanin ASA Investment Nigeria Limited ya yi fice wajen kawo muku a baya ta gani ta faɗa ƙirar ƙasashen Egypt da kuma Dubai. Haka kuma maza ba a bar ku a baya ba, domin kuwa kamfanin ASA Investment sun yi fice wajen kawo muku jallabiya ta 'yan birni, 'yan kwalisa kala daban-daban.
Kamfaninmu na ASA Investment Nigeria Limited sun yi ragin farashin kayansu sakamakon gabatowar watan azumin Ramadana mai alfarma, ta yadda kowa zai ci moriyar wannan garaɓasa.
Katafaren kamfaninmu na ASA Investment Nigeria Limited yana nan a lamba 58 saman benen Ashir Plaza, kusa da gidan mangoro, filin fakin kasuwar Kantin Kwari a jihar Kano.
Za ku iya kiran mu akan wannan lambar waya kamar haka: 07080478023, ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp akan wannan lambar waya kamar haka: 08144985684. Kamfanin ASA Investment Nigeria Limited, muna maraba da kowa da kowa.
Ina masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication? To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Suzy an ƙare school an bar su Ifatu 'yan mata ana ta gwagwatawa da students, dama ko ita kaɗai tana abin da ta ga dama. Cikin ikon Allah Ifatu ana shirye-shiryen kammala secondary school, an ƙara hankali, amma fa har yanzu tana jin soyayyar yaya Farhan a zuciyar, ba wanda ya sani sai ƙawayenta Suzy. Wata rana Suhailat ta je Sokoto bikin dangin mamarta, kusan satin ta biyu ba ta gari. Ana gobe za ta dawo, ta cewa Ifatu ta je gida ta gyara mata gidanta, ta san yayi ƙura ba kowa ciki, tunda ta san Farhan aikin banza ne, ba abin da yake iya taɓukawa, kuma idan ta dawo ma ba wani abin kirki za ta iya ba, gata da tsohon ciki wata 7. Da ƙyar Ifatu ta amince, shi ma sai da aka haɗa ta da mama sannan ta aminta. Mama bata san sirrin ba. Ifatu tun lokacin da abin nan ya faru bata ƙara zuwa gidan Suhailat ba, sai wani zuwa da suka yi duba ta ita da maman. Sai kuma yau, wai ke dan Allah idan baki yi wa 'yar uwarki ba wa zaki wa? Yarinya tana ƙaunar Ki ta damu da ke, amma ke kina nuna kin ƙi ta, kin ƙi zumunci. Mama dai haka ta yi ta faɗa, dole ta sa Ifat ta tashi ta tafi gidanta. Su Farhan ba a san da zuwan Ifatu gidan ba, kuma ya san sai gobe matar shi za ta dawo. Hankalinsa kwance shi da budurwarsa. Ifatu ta zo ta gyara ko ina a gidan har ta kammala ba su sani ba suna can ci. Haka kawai ta tana son ta shiga ɗakin Farhan ta gyara, kuma bata san yana gidan ba. Ta kama hanyar ɗakin, ta buɗe ƙofar, ta ji ta, sai ta tsaya ta ƙara buɗewa. Sanyin AC da ƙamshin turaren saye da ki hancinta. Ta lumshe ido ta ɗauke numfashi haɗi da wani ajiyar zuciya. Ta tura kai ɗakin, tana buɗe ido sai ta ga mace kwance tana sharar barci, daga ita sai kayan bacci. Numfashinta ne ya tsaya ta amma rasa mai za ta yi ta gane ta tsaf. Ta gano Hafsat ce, tsohuwar budurwar Farha. Ta tsaya waige-waige, ta hango yar yawo gefen firij, ta ciro ta zo za ta fara zuga mata, sai ta tuna duka ana bacci ba shi da zafi sosai. Ta buɗe firij ta samo ruwa masu sanyi ta juye su a cikin jug, ta je ta yaye bargon da ta rufa ciki da ƙarfi. Hafsa ta juya cikin shagwaba ta ce, "Dear, ka bari zuwa an jima man." Ta ce, "Kin ci ubanki ke da dear ɗin." Ta watsa mata ruwan da ƙarfi a fuska. Hafsa ta wani zabura da ƙarfi tana miƙewa zaune. Iffatu ta kwashe ta da wani wawan mari sai da ta koma kwance. Tuni Hafsat ta gigice, Iffatu kuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba ta fara zuba mata bulala. Hafsat tana ihu ta mata lilis. Can Farhan ya fito daga bayi da gudu, yayi turus da ganin madan Ifatu. Bata tsaya ba ta ci gaba da cin uban Hafsat. Farhan ya kasa aikata komai, kunya ta kashe shi. Da ƙyar Hafsat ta samu ta miƙe ta yi bayan Farhan da gudu tana kuka. Tabbas Hafsat ta gane Ifatu, don kuwa ita ce ta ƙona mata ƙafa shekara wajen 6 da suka wuce. Ifatu ji take kamar ta haɗa da Farhan ɗin ta musu lilis, amma ba za ta iya dukan Farhan ba. Tsanarsa ta rufe mata ido. Ta tausaya wa yayarta take tare da fasi irinsa. Ta gode wa Allah da ba ita ce ta aure shi ba, da sai dai su kashe juna a gida, dan ba za ta ɗauki wannan iskancin ba. Ta daka wa Hafsat tsawa ta bar gidan. Hafsat ta kasa zuwa bayan fura, ta ƙara mata tsawa, "Wallahi idan na zo sai na kakkarya." In ba dan Hafsa ba ta da gaskiya ba, ai ko kanwar Hafsat Ifatu ba za ta iya faɗa da ita ba, bare Hafsat da take da shekara wajen 30 za ta kakkaryar Ifatu. Amma tun da ba ta da gaskiya dole ta ɓoye bayan Farhan, kuma ya riƙe hannu yana kallon ikon Allah. Kunya ta ishe shi da nadamar abin da ya aikata. Ta yi jikin Hafsat da ƙarfi, Hafsat ta riƙe Farhan da ƙarfi. Wani baƙin ciki ne ya ƙara taso mata yanda ta ga tana riƙe shi. Farhan ta baya ce, "Su kishi manya." Ta yi cikinta da ƙarfi, ta janyo gashin da ta yi ƙari da ƙarfi ta wurgar a ƙasan firij. Farhan ya daka wa Ifatu tsawa akan me haka. Ta juyo ta yi mai kallon, "Keep quiet, ina zuwa gunka kai ma." Ta ma Hafsat gargaɗi kamin ta lissafa biyar ta bar gidan nan. Hafsat da ƙyar ta miƙe ta kwashi kayanta, ta ji jiki tana gudu tana tunanin, wai wannan wace ce ita? Yar aiki ce haka kyakkyawa, kuma ga ta ma haka gaban Farhan, anya kuwa? Bayan ta kori Hafsat ta juyo ta kalli Farhan ido cikin ido tana tunanin balbale masa masifa. Ji take kamar zuciyarta za ta don baƙin ciki. A nan ta ce, wai ita kenan, ina ga matarsa idan suka ga juna? Idan ta ga hakan sai ta haɗi rai ta mutu. Ya ɗago ido ya mata wani kallo da mayatattun eyes ɗinsa. Tuni ta manta da abin da take so ta masa, sai ya bata tausayi. Ta yi tsaki har za ta fita ɗakin, sai kuma ta daure ta dawo ta gyara ko ina, ta tattara sauran kayan da Hafsat ta bari ta miƙa mai, ta ce, "Ga sauran kayan tsohuwar budurwar taka nan, idan ka bi ta ka kai mata." Ta juyo kenan sai ya janyo gashinta da ƙarfi, bala'i, sai da ta yi wata ƙara. Ta sa hannu tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Ya ƙara janyo ta da ƙarfi sai ta faɗi a ƙasa. Ta ɗaga kai, tuni idanunta sun ciko da ƙwalla don tsabar azaba da take ji. Da ƙarfin hali ta ce, "So ban san ka cika wayayye ba sai ka aikata abin da kake da niyya aikatawa a kaina." Yanzu ya gane manufarta, tuni ya sake ta, yayi tsaki ya faɗa bayi ya kulle kansa cike da baƙin ciki da nadama. A duniya ba wacce ya raina kamar Ifatu, amma kuma ita ce take gana mai azaba. Ifatu kuma tana samu ya sake ta da sauri ta wuce gida. Tana zuwa ta faɗa ɗakinta ta kulle kanta ta yi kukan takaicin rayuwar da mutum kamar Yaya Farhan. Ta ɗaga kai ta kalli hoton Yaya Suhailat da Farhan sun riƙe juna suna dariya. Ta yi tsaki ta tashi ta cire shi ta saka a durowa, ta dawo ta ci gaba da tunaninta har ɓarawon bacci ya ɗauke ta. Bayan ta tashi ta je gun mama, "A yaushe kika dawo?" Ta yi murmushi, "Wallahi tun ɗazu na dawo, na san kina bacci lokacin, shi yasa ban ma zo na tayar da ke ba." Oke, suka yi taɗi. Mama tana tambayar ta ta gyara gidan da kyau kuwa, dan ta san son jikin 'yan matan tata. "La mama, kin manta na yi aikata." Suka saka dariya gaba ɗaya. Yaya Amin ne ya zo da Yaya Ali suka zauna aka yi ta taɗin da su suna Cikin magana Yayi Suhailat ta kira. "Sister, sorry, na sa ki aiki da yawa ko?" La kin ji ki da Yayi Suhailat, wani irin aiki kuma? Idan ban miki ba wa ma zai yi miki? Ta fara godiya. "Wallahi idan kina min godiya zan kashe wayata." "To na bari, ya haƙuri. Kin tarar da Farhan a gida? Wallahi na so na ce idan yana nan ki masa ɗan girki." Sai kuma ta yi tsit kamar ruwa zai cinye ta, ƙirjinta ya fara bugawa. Lokaci ɗaya ta tuna da abin da ya faru, tausayin Yayi Suhailat ya kama ta, amma ba za ta iya faɗa mata ba. "Hello, kina ji na kuwa, sister?" Ta yi zumbur ta dawo daga dogon tunanin da ta faɗa. "Ina ji, Yaya Suhailat." "To ki ba wa mama wayar." Na miƙa wa mama, ta tashi tsaye. Yaya Ali ya kamo hannunta. Bayan sun ƙare ya ce, "Wani abokina ne yake son ta, kin ma san shi, Nuraini ne." Mama ta ce, "Ni kuma ni kam ko sunansa ban sani ba bare shi. Na tsani wannan yaron, akwai shegen rawar kai." Ifatu ta ce, "Wallahi ni ma mama na tsani Nurain kamar me, ni ma dai jaba ba a bar ni a baya ba gun tsanar sunan Nurain." Duk aka saka dariya, kowa ya tsani Nurain. Allah sarki, har ya bani tausayi. Goben ranar tun da safe Salat ta yi waya da Ifatu, ta gaya mata sun kamo hanya tun wuraren ƙarfe 11. Ifatu na zaune da mama da su yaya, da yake yau Saturday ce. Wayar Ifatu ta yi ƙara. La yaya Suhailat, har ma sun iso. "Hello yaya Suhailat, kuna ina? Kun kawo hala?" Ta ji namiji ya ce, "Ke sister ɗin Suhailat ce?" Ta ce, "Eh, kai waye?" "Sorry, dakta ne daga cika. Yayarki sun sami accident, Allah ya yi mata rasuwa, direban kuma gashi nan kwance ya kakkarye." Iffatu wata ƙara ta saki ta faɗi sumammiya. Mama ta yo kanta tana tambayar lafiya, amma ina, Iffatu ta riga ta suma. Yaya Ali ne ya ɗauki wayar ya kira nambar Yaya Suhailat. Dakta ya amsa, ya masa bayani da yi wa Iffatu. Ya ce babbar mota ce ta shigo gabansu suka yanke daji. A nan motar ta wintsila, rai yayi halinsa. Yaya Ali da shi da yake da ƙarfin hali sai da yayi kuka. Ya yi wa mama bayani, tuni gida ya ruɗe da koke-koke. Yaya Ali ya yi wa baban Suhailat waya, ya faɗa musu abin da yake faruwa. Kamin ka ce kwabo labarin rasuwar Suhailat ya baje family namu, kowa ya ji mutuwar Suhailat. Suhailat mutum ce mai mutunci, ga haƙuri da kawaici, ba ta shiga harkar da ba ta ba, kai mutuwa tana ɗauke na gari. Farhan kam da ya samu labarin mutuwar tsaye yayi, bai samu damar magana ba sai da ya ga gawar Suhailat sannan ya fara kuka kamar ƙaramin yaro, kamar wani zararre. Lallai tata tana bin sa basussuka, baya jin tayi wata 2 yana kyautata mata, kullum cikin musguna mata yake yi. Su Farhana kam haka ta dawo kamar mahaukaciya, matuƙar ta rantse ko a gida, musamman Ifatu da Farhan da maman Suhailat. Ifatu ko da ta farfaɗo har an kai yayi Suhailat makwancin ta. Wayyo Allah, mutuwa mai raba ɗa da mahaifi, aboki da aboki, mutuwa ta yi yankan ƙauna a wannan family. Cikinta ma an ciro shi da ran shi, amma da yake wata 7 ne, kwana 2 ya bi uwar shi. Cikin da Farhan ya yi burin ta zubar da shi tun tana amarya, zan iya cewa ma baya son cikin. Sau da yawa Suhailat tana kiran Ifatu ƙanwarta tana faɗa mata abin da Farhan yake faɗa, amma ta ce kada ta faɗa wa kowa, kuma ba ta taɓa faɗawa. Mutuwar Suhailat ya sa Ifatu ta ƙara tsanar Farhan, gani take kamar shi ya kashe mata ‘'yar uwa, amma fa still son sa yana cikin zuciyarta. Soyayya manya. 40 ɗin Suhailat ya yi daidai da fara jarabawar su Ifatu. Mutuwar Suhailat ta ɗan nutsar da ita kaɗan, dama Ifatu ta iya nutsuwa idan abu ya faru da ita. Sun yi NECO da WAEC, sai jiran sakamako. Zubi zubi Ifatu tana zuwa gidan su Farhana ta gaisar da mamar shi da Farhana ɗin da kuma ƙawarta ‘'yar baka Zainab Khalid. Rana tana zaune ɗakin ta ji sallamar Farhan da yake gidan idan aka shigo ɗakin su yana daga gefe ne sai ɗakin mama. Tana ji ta gane, ta yi banza da shi. Sun yi hira da mama, tana jin yana tambayar ina Ifatu, ta ce tana ɗaki, har ta manta da wani Farhan ya zo gidan. Can ta ji sallamarsa a ɗaki, don amsawa sallamar wajibi ne. Da na san Ifatu ba za ta amsa mai ba, ta ci gaba da aikinta. Ya zauna ya fara sambatunsa, ya ga ba nasara ya ce, "Ifatu, Ifatu, me yasa kike min haka? Ko ba komai ni ɗan uwanki ne tun kamin mu haɗu da marigayiya, kuma ke na so na aura, kuma na zo na auri yayarki. Kina tunanin ko dan wannan ai bai dace ki riƙa min wani gani gani ba. Tuna kin min laifi da ya dace na hukunta ki, amma na ƙyale ki, na yafe mi anti masifa." Madam Ifatu ta watsa mai kallo banza haɗi da watsa mai uwar harara.
Laifin me na maka, oga? Wato ma ni na maka laifi? Ka manta cin mutuncin da kake yi wa 'yar uwata? Ka manta wulaƙancin da kake mata? Ka manta yaudarar da kake yi mata? Sannan duk ka shure suka zo kana cewa ni na maka laifi. Ta ɗaga kai ta yi karo da hotonta ita da Suhailat sun rungume juna suna dariya. Hawaye suka sake zubo mata fuska, ta yi missing ɗin 'yar uwarta a bar santa. Farhan ya kamo hannun Ifat yana zaune. Ifat, dan Allah ki yafe mu, na san ban kyauta ba, ko ba dan Suhailat ba, wallahi yanzu nake ganin irin rashin kyautatawar da mata. Idan kika yafe min, tamkar ita ce ta yafe min. Ta kasa ƙwace hannun da ya riƙe, ba ta ce komai ba. Ta yi ajiyar zuciya, ta karɓe hannunta ta zauna har ya ƙare surutansa ba ta ce masa komai ba. Wallahi Ibati, ina tsananin son Suhaila. Titai ya kafa mata ƙaho a zuciyarta har sai da ya gane. Na san ba za ki yarda ba, amma gaskiya ne na faɗa miki. Ya gaji ya tashi ya ƙara wuta. To masu sauraro, Laifin Daɗi Ƙarewa, ma a cikin shiri na gaba.